In ka zo huɗu ba ka ƙara minti 5 za su tafi suna kunkuni. Minti 5 ko 10 za gwada da an daɗe an yi kaza. Yanzu nan ne zai iya kora ma raƙumi daga nan har Lagos? Ai ko gwarza ba zai iya ba. Mutane za a ƙara minti 5, minti 10, kaga suna ƙorafi, amma sun je gidan ɗan siyasa ya ajiye su awa 2, awa 3 ba ƙorafi, saboda zai fito ya ba su 10,000 ko ya ba su shinkafa da taliya. Ka san ba wanda aka rena hankali a duniya irin ɗan Najeriya. Shugabanni su sace kuɗi, su sace kuɗi, su jefa ku a bala'i, kuna yin kuka sai a raba muku shinkafa. Dai mana an kashe muku mutane, an raba muku shinkafa. An janye man fetur, an ba ku shinkafa. An sace muku jama'a, an ba ku shinkafa. Ku shinkafa, shinkafa. In yalla yaran nan da aka sace a Oyo, shinkafa aka yi musu? Da aka yi musu shinkafa sun karɓa? Ba su karɓa ba. Saboda in ma ka karɓa ba zai raba ka da talauci da rashin abinci ba. Gwanda ka tsaya kai fighting akan right ka, ba wani mutum ka tsaya ka tsana ba, a'a, baka yadda a zalunce ka ba. Yanzu kwanan za ga ai gari ya cika cewa malaman Kiristoci sun je sun samu shugaban ƙasa, sun gaya magana cewa ya gyara mulki, a bar mutane su zaɓe, a ƙyale aiki ta zama independent ta aikinta, a magana akan kashe-kashe da sauransu. Wannan shine abin da suka nema. Kuma abin da zai burge ka, Sanata Uzo Uche Kalu ya fito ya ce idan shugabancin ƙasa bai mutunta maganganun waɗannan malaman nasu na Kiristoci ba, ya ce shi zai fita daga APC. Kana ɗan arewa da zai ma wannan? Kana da wani sanata ko wani rep ko wani gwamna da zai ma wannan? Babu, ba wanda zai iya. Da reps ɗinmu da sanatocinmu da gwamnoninmu da manyan 'yan siyasanmu da manyanmu, waɗannan su ne mutanen da suka cuce mu. Mafi yawa daga cikinsu sun cuce mu, kaɗan ne daga cikinsu suke wakiltar mu. Su suka cuce mu, ba za su iya magana da yawunmu ba. Ka zo kana cewa shugaban ƙasa ya yi laifi, ya yi laifi, ka kaddara ya yi laifi. To da ya yi laifi, su suka ƙyale shi laifi? Reps mu suka ce ba su yadda ba, sanatocin mu ba su yadda ba, gwamnonin mu ba su yadda ba, manyan 'yan siyasa ba su yadda ba, manyan malaman mu, manyan masu kuɗin mu ba su yadda ba. Ya isa yi? Bai sai yi ba, ba zai yi ba. Da haka su ne da laifi, su ne da laifi. Amma in ba an raina ku ba, a sace muku mutane a baku shinkafa. Muna gane? A sace muku za a baku shinkafa. In kuma ka isa daga cikin manyan 'yan siyasa da manyan masu mukami da manyan malamai, kila wata ran a raba muku mota, wata ran a raba muku shinkafa, wata ran a raba muku kuɗi, sai ku ja baki ku shiru. In kai magana ce kai rashin kunya, to ba a yi ba masu mu faɗa ne, amma ta kama za mu faɗa yi. Wane da wane an ba su mota ta naira miliyan kaza, an ba su shinkafa trailer kaza, an ba su kuɗi naira kaza. Za ka ɗan siyasa ne rufa ma asiri? Ba zai rufa ba. In ya gamu da wasu wanda yake so ya ribace, sai ya gaya musu abin da ya yi ma. Yanzu Uzo Uche Kalu, ji abin da ya yi. Wanda sanata muke da shi wanda zai iya wannan? Wallahi sai dai yan kaɗan. Amma mafiya yawa zuciyar ta mutu, zuciyar ta mutu, ba sa wakiltar mu. Gwamnoninmu mafiya yawa su dai a ba su kuɗi. Yanzu ina ganin wasu mutane suna complain akan gwamnan Zamfara. An yi hira da wani ɗan uwansa, har zuwa kwana 4 ko 5 ko wani makamancin haka, an sace ciyaman guda a Bungudu Local Government, amma gwamnan ko magana bai ba, ko neman iyalan bai ba, in dai ba ƙarya suka yi masa ba. Ciyaman guda ba, to ya kai ko ni? Ya kai ko ni? Akwai wani abu da za a kare sama da addini da rayukan mutane? Kuma federal government kuɗin nan tana ba ku maƙudai masu yawa. Ba a taɓa lokacin da ake samun kuɗaɗe maƙudai ba, state government suke samun kuɗi irin wannan lokacin. Amma ina kuɗin suke zuwa? Ina kuɗin? Har yanzu dai in ka duba garuruwan ku, ba wuce irin aikin na baya ba, shine ai gada, ai titi, ai maganar ilimi. Na bayan ma da ba samu kuɗin ba haka suka yi, wannan ma da suke samun kuɗin yanzu haka suka yi. Gada ce da titi.
Amma ba ruwa, ba wuta, ba security, ba ilimi, babu komai. Haka state ɗin arewa suke. Amma gwamnati ku zo su ringa muku ƙarya kuma kuna yadda. Amma kalli Uche Kanu, ya ce in dai ba a girmama darajar maganganun malamansu na coci ba, zai fita daga APC. Amma yanzu a nan in kaske kai irin wannan maganar da shugabannin Kiristoci suka yi, 'yan arewan za su sa yaransu irin data boys ɗin nan su ringa zagin ka suna ci ma mutunci. Mu zagi har ya zama daidai a arewa. A kalli babban mutum mai kima mai daraja a zazzage shi, a kalli malami dan ya fito ya faɗi gaskiya a zazzage shi. Amma kowa ya san Najeriya ba daidai take tafiya ba, kowa ya sani, musamman yankin arewa. Arewa kullun zubar da jini ake, kullun kama mutane ake, kullun lalata gadara ake, kullun kaza ake. Kuma yana daga cikin responsibility na gwamnati under chapter 4 shine a kare mutane rayuwarsu da kadarorinsu. Amma a Najeriya babu, babu a Najeriya. Kuma 'yan majalisu suna nan fa ba tafiya suke ba, amma ba za su yi magana ba sai 'yan kaɗan. Sanatoci suna nan ba za su yi magana ba sai 'yan kaɗan. Gwamnoninmu ba za su yi magana ba sai 'yan kaɗan. Haka manyan 'yan siyasa mu. Ga mutanen da za mu zarga mu yaƙa, mun je muna yaƙar wani. Ai haɗa za mu da shi da su in gaskiya muke. Kuma wannan ya zama wajibi malaman addini su ringa faɗar gaskiya. Kuma za a je gaban shugaban ƙasa, an san waɗanda za su je a cikin manyan malaman, an san wanda sun je za su gaya mai halin da Najeriya suke ciki. Me yasa ba a zuwa da su? Kawai sai a je a samu su ɗan maslaha kawai su tafi, ba mu san me suka ba, sai su fito su ce mana sun gaya mai gaskiya. A'a, kamar yadda wannan Kiristocin suka faɗi gaskiya aka yi rikodin muka ji, kuma ku faɗi gaskiya a rikodin mu ji. Amma ta ce mana an gaya mai asirin mu ina ranmu. Ita demokratiya, essential element na demokratiya akwai fundamental right a ciki. Essential element na demokratiya akwai fundamental right a ciki. Wannan fundamental right shi ba da freedom of speech. So why can't we talk? We must talk. Dole mu magana, tunda constitutional right ne mutum ya bayani, freedom of speech. An zalunce ka, an cuce ka, ga halin da ake ciki, ba a faɗa ba. Wa ya sani ma ko shugaban ƙasa in mutane sun je, sanatocin da wayan sun je ga mai maganganun da yake jin daɗi yake. Ai arewa akwai security, arewa akwai abinci, arewa akwai kaza. Me wa gaske ga mai? Ba su ga mai gaskiya ba. Da za a ga mai gaskiya, kila da ya gano cewa in zaɓe zo zai iya faɗuwa, da ya canja. Amma jarin ga mai, ai my mentor, my leader, eh mana, everything is going smoothly, komai daidai yake, everything is okay. Shi kuma ya ringa jin daɗi. Please come out and tell him the truth. Tell him the actual fact. A ga mai gaskiya, a ga mai gaskiya. Muna da challenges da yawa. Allah shirya da mu. Abin da za mu koya cikin wannan hadisi: jawazu rukubul badana wa hadha mashrutun bi ma'rifati tahammuliha. Ma'ana in kana da raƙumar da za ka kora, to ya halatta ka hauta. Abu na biyu, at-taghliz ala man khalafa sunna min bab at-ta'dib. Kausasawa ga wanda ya saba sunna amma dan aladabtar da shi. Domin da ya ce irkafa, sai ya ce inna badana. Manzo Allah ya ce wailak. Ana uku. Abu na uku, mukhalafatu lima kana alaihi ahli al-jahiliya fi adam ittifa'i bi sa'iba wal wasila wal ham. Akwai dabbobin da suke warewa da sa'iba da wasila da ham da bahira, cewa ba amfanuwa da su sai da gumaka su amfana da su. Mu ya kamata mu saba abin da aje ibada da za a iya mora da shi a haushi. Abu na huɗu, annar rajul al-kabira idza ra'a maslahatan litabi'in aw sahibin amarahu biha. Mutumin da yake babba mai iko, in ya ga wata maslaha ga wani mai bi, wato wanda yake mabiyinsa ko abokinsa, ya mai umarni da shi. Abu na biyar, wujubul mubadarati lil amali bi amri rasul sallallahu alaihi wasallam.
So ake in manzon Allah ya umarni kai gaggawa yi. Kin yi akwai matsala. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Abna shida, jawazu musayarati ar-rakib al-kibara fi safari wa niha. Tunda an ce manzo Allah sallallahu alaihi shi wannan sahabin aka ce da manzon Allah ya gan shi na koro na Badar, sai ce ya hau, sai ce a ta kiwo ta hadiya ce, sai ce ka hau. Da ƙarshe sai a gan shi yana tafiya daura da manzon Allah sallallahu alaihi, sai aka ce a nan to ya halatta ai wannan, ga babba a nan, ga ƙarami a nan, ku tafi akan dabbobin ku haka, ya halatta, babu laifi a ciki. Sannan abu na ƙarshe shine mashru'iyatul akhdhi bir rukhsati wa tarki al-ijtihad an-nafs. In shari'a ta kama sauƙi, to kai riko da sauƙin, ba sai ka takura kanka ba, kai riko da shi sauƙin. Dala mun gane? Kai riko da sauƙin abu ne mai kyau. Wannan shine addini. Addini addini ne na sauƙi. Wato iya daga cikin matsalar da muka shiga, kullum Allah maɗaukin sarki yana faɗar darajar malamai, ko dai malaman ba sa riko da darajar tasu, ko mutane suna so su zubar da ita. Shi addini yanzu ya koma alfahari. Ai ni na karanta kaza, ni na yi kaza, aiki muke so. Kuma abin da ya karanta, wani ya karanta shi, ya karanta wanda ya fi wannan ma. Kuma kila a fannin ka ne kake da ƙwarewa, in ka je wani fannin baka da ƙwarewa. Duk abin da za mu yi dan Allah kuma fuskanci gaskiya. Da a ce wasu daga cikin sahabbai da tabi'ai, da a ce lakwalakwal suka yi a zamanin Hajjaju, da bai kashe su ba. Ya kalli Tatar da yadda Ibn Taymiyyah ya yaƙe su, da ya tsaya lakwalako, da kila ba a samu abin da aka samu a kansu. Saboda akwai abin da canji yake buƙata, ma'ana aiki yake buƙata, ba wai addu'a kawai ba. Yanzu za ka yi digiri kawai sai ka zauna a gida kana addu'a? In kana so ka haddace Qur'ani sai ka zauna a gida baka zuwa makaranta koya, kawai sai ka yi ta addu'a? Kana so kai kuɗi sai ka zauna a gida baka je kasuwa ba sai ka addu'a? A'a, sai ka je kasuwa kuma sai ka addu'a. Haka Najeriya sai an motsa sannan kuma sai a yi addu'a. Kamar ga yanzu 'yan siyasa ko wani abu suke, sai su ringa amfani da yaransu wajen zagin malamai, su kuma malamai sai suke jin tsoron yin magana. Ka yi maganan mana, kila ce ka taɓa aikata laifi kaza, ko ka yi ƙarya, ko ka yi asbaha gwamnati ka sata, ko ka yi kaza. To kai ka ce kai masumi ne? A ca kai ai daidai. Ko laifi ne cewa ai daidai? Ko kai ne ka zo baka ba daidai kake yin ba daidai ba, so ake a tilasta kai daidai. Amma za ga 'yan siyasa da mawaƙa kawai sun tanadi ɗan siyara, data boys, kana yin magana za su zage ka.
Malam, ba sa so ku zo su kasa.
To ga wannan ai matsala ce. Shi sa wani ya zo ya same ni, na gan shi a media kai yana magana, duk malamin da ya kare musu magana wallahi za su yi kace kace da shi. Nace kaga wani shashasha. Nace duk bala'in ka kai yan Kwankwasiya ne. To lokacin suna haɗe, in dai akwai abin da ya kamata a yi magana, to ni da malam sai mun yi magana. Zagi mun sha zagi, rashin kirki mun sha rashin kirki, yana ina a jikinmu. To balle kai da ma ba dan Kwankwasiya ba, kai rago ne. Su waɗancan da suke yi a aƙida suna ganin in sun yi wani abin arziki suka yi, kai ko da kake yi sai an biya ka. Shi dan Kwankwasiya zai ma abu ba ko sisi zai ma, kuma za su ce ma duk wanda ya taɓa mu sai ya ji mu. Kuma su ya bata kisa. Amma kai da jira kake a baka kuɗin data, jira kake a baka a sallame ka. Su ba ruwansu da kuɗin data shugabanninsu, ba ruwansu da a sallame su. In ka ci mulkin ma ka ce baka san su ba, su dai suna yi ne, wannan aqidar su ce. To waɗannan ma mu mun kara da su, mun kara da su, ko ya sani a garin nan. Duk abin da yake ba daidai ba in mun gani za mu faɗa, za su zage mu, kuma gobe ma za su faɗa, za su zage mu. To balle kai da ka jira kake a baka kuɗin data, jira kake in an ɗan abin nan a sallame ka. Wani fa na ga yana tambaya, tambayar ta ban dariya wallahi. Yace yanzu ba sai yanzu ba, ya ce wai abin mamaki, yanzu ba sai ka samu wani ya fi son matarsa akan Kwankwasa ko? Wato shi ya fi son Kwankwasa akan kowa, wanda ya fi so kai akan Kwankwasa Allah da Annabi, amma bayan su ya fi son Kwankwasa akan kowa.
Mamaki yake ma ce ka fi son matarka akan Kwankwaso, shi yana mamaki wallahi. To wannan zaka daidaita shi da mutumin da za a zo ya jira yake a bashi kuɗin data, jira yake a sallame shi, in ya ga ba a yi da shi ya canja sheka? Zaka haɗa shi da wannan? To ko su ne suke ba daidai ba za mu faɗa. Balle kai. Isa abin da ya faru da Malam Isa Ali. Wannan abin da kuka ci. Saboda duk abin da aka lissafa cewa Malam Isa Ali Pantami shine kaza shine kaza, to ba gaskiya ba ne. Kuma tun da ya zama mutumin kirki ya shigo siyasa, su 'yan siyasa ba sa son mutanen kirki. Da haka so ake a frustrating sai ce ba zai yi ba. Mu kuma kullum cewa muke ce mai yayi, kuma roƙo muke Allah maɗaukin sarki ya bashi sa'a, kuma in ya bashi sa'a Allah ya riko da hannunsa ya sa yayi abin da ya dace wanda za a yi alfahari da shi. Duk wanda suke yin 'yan boko ne, shi kuma in bokon kake professor ne, mahaddacin Qur'ani ne, ya iya hadisi, yana da ilimin addini. To dan Allah ba gwanda mai ido biyu ba da mai ido ɗaya? Ai ko mota ce ka suke kawo mai ido ɗaya to akwai matsala. Dan wani zai taho ta gefen ido ɗayan ya ɗauka babur ne. Kaga daga Allah ta'ala shi da mu. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanne kuskure Allah ya mana afwa. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.